Jarababbiyar Ƙwaila kashi na 14. A harabar asibitin suka samu su Shahid da Habib da Hafiz. Cikin ɗokin ganin uncle ɗin nata ta saki hannun Anty Habiba tare da sheƙowa kamar ba mara lafiya ba tana faɗin "Uncle Shahid na", tare da buɗe duka hannayenta alamar rungumar shi za ta yi ko ya ɗauke ta. Da sauri duk suka juyo jin muryarta, ido suka waro a tare ganin yadda take gudu, gashi akwai tazara tsakaninsu. Likitocin da ke harabar wurin kuwa cikin ɗaga murya suke faɗar, "Ke dakata, ki daina gudu, kar ki faɗi, ke da ba kya da lafiya ki daina fa." Amma ina, sam ita kan bata ma ji su ba, burinta kawai ta je ta ga muradin ranta. Ganin hakan ya sa shi ma ya kwaso a guda domin ya tarbe ta kamin ta zo gare shi. Suna isa ga juna ta yi wani irin tsalle ta faɗa jikin shi. Aiko ya saka hannu biyu ya ɗaga ta yana murmushi yana juyi da ita a wurin. Sai ƙyalƙyala dariya take yi tana kallon shi. Shi ma ita yake kallo yana murmushi cikin shauƙi da ƙauna. Ya yi juyi da ita kusan biyar kafin ya sauke ta suka rungumi juna. Suna sauke numfashi, kowanne fuskar shi ɗauke da farin ciki. Gabaki ɗaya wanda ke wurin mutuwar tsaye suka yi suna kallon su cikin burgewa da sha'awar su. Har likitocin baki suka saki suna kallon su. Habib kan numfashi ya fizar kana ya ce, "Tabɗijam, lalle Daddy ya yi abin kirki kuwa, wallahi ya kyauta da ya ɗaura wa wa'annan aure, sabida wallahi Allah kaɗai zai iya raba su ba wai mutuwa ba. Dama hakan suke ai, ban taɓa ganin su ba a cikin irin wannan yanayin ba." Kai ka gani yanzu, ni kan fiye da hakan na gani, sai dai mu yi musu fatan alkhairi kawai, domin soyayyar Shahid da Jannat haɗin Allah ce ba wai haɗin wani ɗan adam ba. Hafiz ya faɗa yana murmushi. Su Zainab da Habiba ma tsaye kawai suka yi suna kallon ikon Allah. Kafin Habiba ta sauke ajiyar zuciya a cikin ranta ta ce, "Ai wallahi Lubna kin shiga uku, tunda yaya Shahid ke yi wa Jannat irin wannan son, ni kuwa sai na saka ya linka son ta a ran shi ta yadda ba zai ƙara kallon ki a matsayin mace ba." "Me kika ce, Anty Habiba?" Cewar Zainab domin zancen ta na ƙarshe ya so fita a fili. Murmushi ta saki kana ta ce, "Ba komai zai bebin mu, mu je gida kawai." A hakan suka nufi motar Zainab ɗin. Su kuwa masoyan sun jima maƙale da juna kafin ya ɗago ta daga jikin shi ya zuba mata ido kawai yana kallon ta. Aiko ta turo baki gaba cikin taɓara ta fara ja baya za ta fara mishi disco. Da sauri ya riƙo hannuwanta yana faɗar, "Open my sweet Janna, zo mu je tukunna a yi wannan a can. Idan kika birkice wa uncle ɗinki a nan ina zan kama?" Ya faɗa yana manna mata kiss a goshi. Lumshe kyawawan idanuwanta ta yi kana ta buɗe baki cikin sweet voice ɗinta ta ce, "Ka kama Jannat ɗinka, Uncle Shetna," domin ta shirya wa karɓar uncle ɗinta ko a cikin taron Idi ne. Ta yi zancen har cikin zuciyarta. Ido kawai ya zuba mata cikin mamakin kalamanta yana ƙara jin santa na ratsa kowane kafa na jikin shi. "Please my man, dan Allah ku zo mu tafi mana. Love ɗin ya isa hakan," Hafiz ya faɗa cikin tsokana. Murmushi ya yi kawai kana ya ɗauki abar shi ya nufe su. Sai da ya buɗe mota ya saka ta ciki ya rufe kana ya dubi Hafiz cikin nishaɗi da abin da ke taso mishi tun daga zuciyar shi ya ce, "Har abada love ɗin Shahid da Jannat ba zai isa ba sai dai idan ba sa numfashi," ya faɗa yana ɗaga girar shi ɗaya. Aiko duk suka saka dariya kana kowanne buɗe motar shi ya shiga suka bar asibitin cikin nasarar samun lafiyar Jannat. Yayin da suka bar mutanen asibitin da kallon ƙurar wucewarsu tare da ɗimbin kewar soyayyarsu mai matuƙar burgewa da ban sha'awa. A can gida kuwa Lubna na ganin sun fita da Jannat ita ma ta ɗauki makullin motar ta ta fice, jikinta duk a bore ta ja mota ta bar gidan domin ta san muddin Shahid ya dawo gidan to sai buzunta. Bata zarce ko ina ba sai asibitin su, tana zuwa ta wuce ofis ɗin Dr. Bilal. Cikin tashin hankali ya zo yana tambayar ta lafiya, me ya same ta, amma da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Jikina dakta, ko ina ciwo yake min." "Magani ai my baby, mijinki ne da keki ko wani daban?" Ya tambaye ta a lokacin da ya kai ta bedroom. Ita dai bata ce mishi komai ba domin ta san abin kunya ne ta ce wannan jaririyar yarinyar ce ta yi mata wannan dukan. Dr. Bilal bai ƙara cewa komai ba, ya haɗa mata ruwan zafi tare da taya ta ta gasa jikinta tukunna suka fito, ya bata magani tare da allurai. Kana ta kwanta a can cikin ofis ɗin shi. Sai dai abin mamaki, duk da ta ce cikin ciwo, amma sai da Dr. Bilal ya cire haƙƙin kulawar da ya bata a jikinta. Ya tumurmushe ta son ransa yana mata sannu kafin ya biya buƙatar shi ya je ya yi wanka, shi kam ya fice daga asibitin gabaki ɗaya. A nan baccin wahala ya ɗauke ta a cikin ofis ɗin nashi.
Ba ita ta tashi ba sai da yamma lis tana tashi ta nufi gidanta. Sai dai har izuwa wannan lokacin Jannat na asibiti. Bayan dawowarta bata wuce da minti 10 ba sai su ma suka dawo, amma ba wanda ya bi ta kanta. Hasali ma Jannat part ɗin Habiba Shaidu ya kai ta da zimmar an jima ta shigo part ɗin Isha ita kaɗai, kar Isha ta gano abin. Shi ko ya ficewar shi daga gidan domin ya yi alƙawarin ba abin da zai ce wa Lubna tunda Jannat ta ƙwatar wa kanta 'yanci. Sai dai zai bata mamaki yadda bata yi tunani ba akan 'yan renon shi da ta kira karuwa. Jannat kan bata koma part ɗin Isha ba sai dare, kuma koda ta shiga Isha bata ce mata komai ba domin duk a tunaninta tana part ɗin Habiban ne tun ɗazun. Hakan suka shiga sha'aninsu ita da Hamidda. Washe gari da safe Goggo Ubaida da kanta ta zo gidan, ta saka Jannat a gaba ta tafi da ita gidanta. Sam Jannat bata yi tunanin cewar zama za ta yi a gidan Goggo Ubaida ba sai da ta ga dare yayi. Aiko ta ture mata ba za ta zauna ba sai da ta ga Goggo Ubaida za ta ci ubanta tukunna ta nutsu. Dama Goggo Ubaida kayan mata take yi da na gyaran amare, hakan yasa ta ɗauko ta ta dawo da ita. Gyara sosai ta shiga yi ma Jannat na ban mamaki, tana koya mata wasu abubuwan na kirsan manyan mata da yadda ake tattalin miji. Aiko Jannat ta baje basirarta, tana ɗaukan darasi kala-kala a gun Goggo Ubaida, tana haɗawa da na Anta Habiba duk a cikin brain ɗinta. A gefen Shaidu kuwa, tunda aka wuni bai ganta ba aka kwana, gaban shi ya fara faɗuwa, sai da ya zo ya tambayi ina take. Kana Isha ta ce ai Goggo Ubaida ta ɗauke ta. Zuciyar shi ta shiga tsinkewa, shi duk a tunaninsa saboda Lubna ne ta ɗauke ta. Cikin tashin hankali ya bar gidan, ran shi duk babu daɗi. To fa yanzu kusan kwanan Jannat 6 a gidan Goggo Ubaida, ta yi kyau har ta gaji sabida ta sha gyara. Kallo ɗaya idan ka yi mata sai ka so ka ƙara kallonta. Abu ɗaya ne ke damunta, kewar uncle ɗinta wanda ke maƙale a ranta. Shi ma Yashid kam a nashi gefen ya ma fi Jannat ɗin, domin kallo ɗaya zaka mishi kasancewar hankalin shi baya tare da shi. Gabaki ɗaya ya damu, damuwa ta yi masa yawa saboda kewar Jannat ɗin shi. Yanzu kam ya yanke wa kanshi hukuncin zuwa ya ɗauko Jannat gobe, in dai Goggo Ubaida bata dawo mishi da ita ba, to ko sato ta ne sai yayi. Washe gari da safe aka shiga gyaran gidan Shaidu, kasancewar Lubna bata gidan ta je aiki. Haka ma Shaidu ɗin tun da safe in ya fita kamfani baya dawowa sai yamma, domin gani yake yi me zai zauna yayi a gidan. Shi yasa yau duk abin da ake yi a gidan basu sani ba daga shi har Lubna. Bedroom ɗin da ke saman bene na gidan tare da bedroom ɗin shi su ne aka gyara wa Jannat. Masha Allah, an gyara mata ɗakunan ta ba ƙarya kamar na 'yar shugaban ƙasa. Duk wani kayan alatu na more rayuwa an zuba mata a ciki. Sai da suka gama komai kana suka fito bayan sun rufe gidan kamar yadda suka gan shi. Misalin ƙarfe 3 na yamma Goggo Ubaida ta dawo da Jannat gidan Ishi bayan ta kai ta gun amminta wato Adda Murja da abbanta sun yi mata nasiha sosai. Daga nan ta wuce da ita gidan Baba Malam. Hakan Inna Wuro da Baba Malam suka yi mata nasiha sosai cikin jin tausayinta. Inna Wuro ke mata huɗuba. Sai dai ita kam ko a jikinta, domin ɗauki ma take yi a yi sauri a kai ta domin ta ga farin cikin ranta. Bayan sun gama mata suka dunguma zuwa gidan. A part ɗin Isha suka wuce da ita, inda Goggo Ubaida ta kira Habibar Harun da Zainab suka ƙara yi mata turaren jiki. Kana suka mata sabuwar kwalliya kamar ka sace ta ka gudu don kyau. Daga nan suka saka mata wani lace mai shegen kyau, golden colors ne mai ratsin pink ɗin colors a cikin shi. Sosai rigar ta yi mata kyau, ta zauna das a jikinta kamar an auna. Manyan mazaunanta da breast ɗinta ma sun ciko sosai, domin idan ka kalle ta ba za ka ce 'yar shekara 14 zuwa 15 ba ce ba. A gaskiya Jannat kyakkyawar yarinya ce ta gaban kwatance. Sai da aka gama shirya ta tsaf kana Goggo Ubaida ta dubi Isha da ke bin su da ido tun ɗazu ta ce, "Anti Zara, yau fa 'yar renon za ta tare gidan uban renonta," ta faɗa cikin farin ciki. Sororo Isha tai tana kallon Goggo Ubaida cikin mamaki, amma ta kasa ce mata komai. Kusan minti 2 kana ta mai da kallonta ga Jannat cikin tausayin yarinyar da ƙananun shekaru za ta fuskanci zaman gidan miji kuma tare da kishiya. Amma ga mamakinta sai ta ga Jannat murna ma take yi, tana cikin tsananin farin ciki wanda za ta iya cewa bata taɓa ganin ta a cikin irin shi ba. Ajiyar zuciya ta sauke kana ta ce, "Allah ya sanya albarka ya ba su zaman lafiya da zuri'a ta gari." "Amin amin, Anti Zara," Goggo Ubaida ta amsa suka sako Jannat a gaba sai part ɗin Shahid. Tana kaiwa part ɗin motar Yusuf na shigowa, parking yayi ya fito yana faɗar, "Lafiya ko Goggo na gan ku hakan?" Ya tambaya cikin mamaki.
Lafiya ƙalau ɗan albarka, ka gama zo, dama tunani nake yi yadda za mu saka Jannat ɗakin mijinta, tunda a al'adar gidan nan uba ne ke saka 'ya a gidan mijinta, kuma su yaya ƙannaina ne, sabida hakan tunda Allah ya kawo ka, zo ka saka 'yarka ɗakin mijinta. Ta faɗa tana saka hannun Jannat cikin nashi. Shi kam Yusuf mutuwar tsaye kamar an dasa shi a wurin yana kallon ikon Allah. Sai da ya ji Gwaggo Ubaida na faɗar, "Ku shiga mana, amma da ƙafar dama, kuma a yi bismillah." Shi da Yusuf jan hannunta kawai ya suka shiga cikin gidan tare da bismillah ɗauke a bakin shi. Su Gwaggo Ubaida na biye da shi a baya. Bai dire ta ko ina ba sai a bedroom ɗinta. Bayan ta zauna ya ja musu addu'a mai tsayi, su Gwaggo Ubaida na amsawa. Ya jima yana yi kamin suka shafa, shi kam yayi ficewar shi ran shi fal mamakin wannan al'amari. Su ma su Gwaggo Ubaida ba su jima ba suka fito bayan an ta Habiba ta ƙara yi mata famfon yadda za ta tarbi Shahid, aka bar ta ita kaɗai a ɗakin. Sai ƙarfe 5 Shahid ya shigo gidan. A gajiye ya wuce part ɗin shi domin ya yi wanka ya je gidan Gwaggo Ubaida, yau zai komo da bebin shi. Sai ta ba shi matar shi domin haƙurin shi ya kasa a yanzu ya kai maƙura. Yana shiga ya wuce bedroom ɗin shi, duk da ya ji ƙamshin gidan ya canza, amma bai kawo komai a ran shi ba. Bedroom kawai ya faɗa domin ya yi wanka sosai, ya sakarwa kanshi ruwa tare da lumshe kyawawan idanuwan shi yana tunanin Jannat ɗin shi. Har ya gama ya fito ɗaure da tawul a ƙugun shi. Mirror ya nufa ya shiga shafa turarukan shi masu sanyin daɗi domin baya buƙatar komi a yanzu. Yana gama ya sa kayan shi marasa nauyi, kana ya kwashi wayoyin shi ya fito. Juyowar da zai idon shi ya sauka akan Jannat tana tsaye wurin tibin shi tana jona wayar TV, ga dukkan alamu kallo za ta yi. Cikin shigarta da su Gwaggo Ubaida suka kawo ta, sai dai ta cire mayafin kayan. Sun yi mata kyau sosai kamar wata babbar mace. Cike da mamaki Shahidu ke kallon ta cikin wani irin farin cikin da ya kasa ɓoyuwa a gare shi ya ce, "My sweet Jannat, ke ce?" Ya yi maganar yana ƙarasowa gare ta. A hankali ta juyo cikin kissa da jan hankalin ɗa namiji take marmaɗa mai daradaran idanuwanta tare da kwaɓe fuska cikin wata iriyar arniyar murya mai tada shagwaɓaɓɓiyar murya ta ce, "Uncle Shedna, I miss you so very much wallahi." Ta faɗa tana diddira ƙafafuwanta a ƙasa. Sororo Shahidu yana kallon zallar kyau da taɓarar Jannat wanda ya yi sanadiyar tsinkewar jinin jikin shi lokaci ɗaya. Cikin wani irin yanayi ya ce, "Wayyo my sweet Jannat, kar ki kashe uncle ɗinki da wannan salon naki. Wallahi I miss you more and more, my everything." Ya ƙara ce zancen lokacin da ya zo daidai inda take. Cikin sauri ta faɗa jikin shi tare da ƙanƙame shi, ai kuwa da sauri ya karɓe ta shi ma ya ƙara shiga da ita jikin shi, suka shiga sauke ajiyar zuciya cikin mugun ɗaukin juna. "Uncle Shahid na, oh my uncle, oh ya salam, my sweet baby na, menene me Uncle Shahid yayi kuma, my uncle?" Ya tambaya yana shafa bayanta har zuwa mazaunanta. Baki ta ƙara turowa gaba cikin shauƙin shi ta ce, "Ba shi bane bai bar ni gidan Goggo Ubaida ya ƙi zuwa ya gani, kuma ni bana so na yi nisa da Uncle Shahid na." Ta yi maganar tana ƙoƙarin saka mishi kuka. "Oh, so sorry my sweet baby, Uncle Shahid bai kyauta ba, amma zan mishi faɗa, insha Allah ba zai ƙara ba, kin ji my sweet Jannat?" Ya faɗa yana manna mata kiss a kunne. Wata iriyar banƙarewa ta tana turo mishi madaidaitan na shanunta tana faɗar, "Wash my sweet Uncle Shahid na," ta faɗa da wani irin murya mai shiga jikin mai sauraron ta.